To Malam Ahmad Isa, da kake gabatar da shirin Madubi a wannan kafa ta Invicta, muna maka maraba da zuwa jihar Kaduna kuma da wannan ziyara da ka kawo wannan kafa.
To, bismillahirrahmanirrahim. Amin, na gode ƙwarai da gaske da wannan damar da kuka bani ta ɗan furta wani abu a wannan tasha mai matuƙar muhimmanci a gun masu sauraro kamar yadda na zo na tarar. To, abin da dai zan ce a nan shine, tafiyar tawa a gurguje ne kuma ba wai ta daɗi ba ne, domin ko na yi wani irin rashi ne babba na wani amini na da ke zaune a nan Kaduna, wanda Allah ya yi wa rasuwa ranar Litinin da ta gabata. To shine na zo nima na yi ta'aziyya, kuma ina fata masu sauraro, masoya za su taya mu da addu'ar Allah ya ji ƙan wannan ɗan uwa namu. Sa'ilin nan kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, amin. Ba mamaki nan gaba kaɗan idan na sake dawowa ziyara wacce ba ta ta'aziyya ba, za mu ɗan yi ‘yar doguwar fira da kai, kila ma kai tsaye, da za mu baiwa masu sauraro dama su ma su bugo waya har ma mu yi zumunci. Alhamdulillah, na ji daɗin yadda ake ta bani labarin karɓuwar shirin Madubi a birni.
To, Malam Ahmad, kafin mu je can, ganin cewa shi wannan bawan Allah da Allah ya karɓi abinsa, za mu so mu ji ya kuke tsakaninka da shi wannan mamaci.
Ito, wannan mamaci Aminu, abokantaka ce ta ƙud da ƙud tun muna tasowa, da har ta kai iyalanmu zan ce sun harɗe suna tare da juna duk tsawon wannan lokacin. Ba na so in yi wani dogon bayani akan wannan, sai dai in ce ma ni da shi zumuncin har ya kai kamar na Hassan da Hussaini. To, amma kuma ka san yadda sha'anin rayuwa yake, yau Allah ya karɓi abunsa. Don haka ba abin da za mu raka shi da shi sai addu'a. Kamar yadda na faɗa, muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta masa, ya sa ya huta. Idan tamu ta zo, ya sa mu cika da kyau da imani. Ni kaɗai na san yadda nake ji rashin wannan aminin nawa.
Ba mamaki masu sauraro za su so su yi maka ta'aziyya ko kuma su je gidan mamacin su yi mashi, su wa iyalai ta'aziyya. Za mu so mu san sunan da kuma inda za a iya samun shi iyalansa domin a mashi ta'aziyya.
Ito, a nan dai Tudun Wada, a gidansu na gado yana Z1 Matazu Road. Marigayi Muktari Hussaini a duk unguwar fitacce ne, amma shi ainihin nashi gidan yana can Kargi Road a nan Barnawa. No. Amma shi gidan shi yana a Kabala Road a nan Kargi. Gidan yana kallon wannan primary da secondary school. A nan yake da zama, kuma a nan Allah ya karɓi kayansa.
Na fahimce ka, a Tudun Wada kenan.
Eh, a Tudun Wada. So ko a gidansu na gado Z1 Matazu Road, ko kuma ainihin gidansa da ke Kabala Road nan Kargi Primary School. Gidan yana kallon wannan makarantar.
To ganin Allah ya ji kansa, Allah kuma ya gafarta masa, Allah ya ba da haƙurin rashi.
Amin, amin.
To ganin tun da aka buɗe wannan kafa ta Invicta, wannan sashen Hausa ake gudanar da wannan shiri na Madubi. Kuma shiri ne da yake da ɗimbin mabiya masu sauraronsa. A taƙaice, duk da yake kamar yadda ka yi shimfiɗa, tafiyar Ba tafiya ce ta gaggawa sakamakon wannan rashi da aka yi. A taƙaice, me za a ɗan toce ga su masu sauraro, musamman ma masu bin wannan shiri na Madubi?
To alhamdulillahi, kusan duk inda na zaga za ka ji ana maganar karɓuwar shirin Madubi a cikin birni har ma da ƙauyuka. Wannan ya bani ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske, ya nuna cewa jama'a na so daman. In ka ji shiri ana mai irin wannan sharhi, to ya karɓu. Wannan ya nuna kuma mu irin littattafan da muke zaɓowa muna karantawa ya yi daidai da ra'ayin masu sauraro. Domin babu dole, ga tashoshi nan birjik, amma sai ka ga namun shi ake sharhi a kai, kuma ko da yaushe shi ake bibiya. To wannan ya bani ƙwarin gwiwa har nake jin cewa to lallai shirin Madubi, inda rai da lafiya, yanzu ma aka fara. Kai, ina ma so yi ma wani albishir, Amin, cewa har ɗoki nake mu sauke wannan littafi da muke na yanzu, 'Yan Najeriya. Domin kuma mun zaƙulo wani littafi, wani sabon salon rubutu wanda ba abin da zan ce dai sai fatan Allah ya nuna mana mun fara wannan labarin. Ba kuma kowa nake tunani ba sai iyayenmu mata, yadda waɗansunsu ke yin rayuwarsu. To wannan littafi da za mu fara bayan mun sauke 'Yan Najeriya, bari in shiru. In lokaci za ka ji, kuma za ka ji abin da za a ce, insha Allah.
To ba don ka a ce na riga malam shiga masallaci ba, da ko sunan kaɗai masu mu ji domin mu shirya masa.
Na ƙi, ba zan ma ba da sunan ba. Dalili kuwa shine kamar wani alkawari ne ni da marubuciyar, bai zama gama gari ba tukun. So kar in je in gaya ma ta sake ma littafin taki kamin lokacin, ka ga na yi ma ƙarya. Amma dai yanzu matashi yadda zan yi shine, ina jin na daɗe rabo da in karanta littafi wanda yake tsima mai sauraro irin wannan littafin mai zuwa, insha Allah.
Duk da yake a baya wanda suke biye da wannan kafa sun san cewa mun yi fira da kai kai tsaye, ka yi bayanai dangane da abubuwan da suka shafi wannan karance-karancen littattafai da kake yi. To amma a taƙaice, kafin mu karkare shirin ko kafin mu karkare wannan hira, zan so mu ji daga wurinka kamar shekara nawa ka yi kana gabatar da wannan shiri ko kwance kana.